Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 296. A wannan karan za mu tattauna game da buƙatar Trump na tarsasawa al'ummar Gaza su yi hijira su bar Gaza da nufin za a gyara Gaza ɗin daga rusau wanda Isra'ila ta yi gabanin wato Isra'ila ɗin ta janye daga cikin Gaza ɗin. Haka zalika za mu gabatar muku da tsokacin ɗaya daga cikin malamai game da wannan fikira ta Isra'ila, ta Amurka da Isra'ila na korar Falasɗina daga mahallinsu da nufin su mamaye. Inda malam ya tsokaci akan haka tun gabanin a tsagaita wuta da lokaci ɗan ƙanƙane. To amma magana tasa tana da alaƙa da wannan fikira ta Trump wacce ya zo da ita na wato al'ummar Falasɗinu su ƙaurace wa Falasɗinu zuwa wani yanki, wanda a baya buƙatar Biden shine su koma yankin Saina a Misir, yanzu shi kuma Trump yana buƙatar su koma Egypt ɗin, wasu su koma Jordan da nufin za a gyara Gaza, wanda abin da Larabawa suka fahimta shine wani yunƙuri ne na a tarsasa al'ummar Gaza su bar yankunan su, Isra'ilawa su mamaye. Abin tambaya a nan shine, ina alƙawarin da Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen wannan yaƙi? Shin yunƙurin tashin Falasɗina daga yankunan su ba sake dawo da wannan yaƙin sabo ba ne ba? Haka zalika, a ina Trump ya ɗauko wannan fikira ta tsayawa wato ɗorawa a inda Biden ya tsaya a gwamnatinsa na taimakawa Isra'ila wajen korar Falasɗina daga yankin su? A jiya Asabar ne a cikin jirgin Air Force One, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bujiro ga manema labarai buƙatarsa ta wato tashin Falasɗina daga cikin Gaza su koma yankuna na wasu ƙasashe, waɗanda waɗannan yankuna su ne wasu yankuna na birnin Egypt da wasu yankuna na ƙasar Jordan. A cewar sa za su yi hakan ne da nufin wato gyara Gaza, saboda gyaran nata ba zai yiwu ba suna cikin ƙasar. Sai dai masana na cewa wannan gyara da ake kirarin za a yi na gyara Gaza yana iya ɗaukar akalla shekaru 9 zuwa 10. To da wannan ne aka fahimci cewa Trump yana nufin al'ummar Falasɗinu su yanke wato su ƙauracewa yankin su zuwa wasu yankuna na Egypt da Jordan da nufin za a yi gyara tsawon shekaru 9 zuwa 10. Wannan wata manufa ce ta raba su da mahallinsu. Sai dai wannan buƙata kwata-kwata bata samu shiga ba a wajen ƙasashen Larabawa, musamman a wajen Abdul Fattah Sisi, shugaban ƙasar Egypt, inda ya fito ya caccaki buƙatar Trump, ya nuna rashin amincewarsu game da wannan buƙatar. Ya soki wannan buƙata tun gabanin ma Trump ya bayyana mai tasa a fili game da wannan buƙata ta wato ɗebe Falasɗinawa zuwa yankunan Egypt da Jordan da nufin za a gyara Gaza. A cewarsa mun ƙi yadda da ba mu amince da dukkan wani wa yunƙuri na tirsasa al'ummar Falasɗinawa su yi gudun hijira ba. Haka zalika ministan harkokin waje na Jordan ya tabbatar da ƙin amincewarsu da wannan buƙata ta wato Amurka na al'ummar Gaza su tashi da nufin za a gyara Gaza, suka ce wannan wata manufa ce ta tirsasa musu su gudun hijira saboda yankunan su. Ƙasashen Larabawa da suka hada da Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Jordan da sauransu duka sun haɗu sun yi mitin na musamman a birnin Alkahira na Egypt, inda suka cimma matsaya akan watsi da wannan bakar buƙata ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na al'ummar Gaza su tashi su koma wasu yankuna da wasu ƙasashen da nufin za a yi gyara. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika waɗannan ƙasashe suna da masaniya game da makarkashiyar da Amurka da Isra'ila ke shirin shiryawa Falastinawa. So ake yi suna tafiya da nufin gyara, shikenan sai Yahudawa su zo su mamaye waɗannan yankuna. Kawai Amurka ta fito ta ce ta shelanta wato sanya waɗannan yankuna a matsayin yankuna na Isra'ila, sai dai a ga Yahudawa suna komawa. Kaga daga ranar Falastinawa sun zama 'yan gudun hijira a duniya. Wannan yaudarar ce suka ƙi amincewa. Domin wannan fikirar tun a tsohuwar gwamnati, kamar da muka ce, me yasa Trump ya bujuro da wannan buƙatar a yanzu? Wacce buƙata ce da tsohon shugaban ƙasar Amurka Biden ya mara baya a lokacin da Isra'ila ta faɗi wannan yunkuri nata na wai al'ummar Falasɗina su tashi su koma yankin Sina a Misir da nufin wato za su kakkaɓe Hamas, daga baya suna iya dawowa yankunansu. A wancan lokaci Abdul Fattah Sisi ya yi watsi da wannan buƙata, ya caccake ta ƙwarai da gaske, ya nuna rashin amincewarsu da wannan buƙata, ya kira ta da suna at-tahjirul qasri, wato matsanta tirsasawa mutane su bar gidajensu, a matsa musu su yi gudun hijira da wata mummunar ajanda a ƙasa. To fa hakan ce ta ƙara maimaituwa a wannan shekarar ta 2025, inda Abdul Fattah Sisi din ya bugi ƙirji, ya watsi da wannan buƙata, ya kuma haɗo kan sauran ƙasashen Larabawa Suka yi mitin, suka gana, suka tsayar da magana ɗaya cewa ba su amince da wannan buƙata ba. Duk da yake a zahiri in ka duba yadda Gaza aka lalata ta, aka rusa biranenta, aka maida biranenta kufai, da yadda manema labarai ke ziyartar guraren da su waɗannan al'ummar Gaza suke, misali gidajensu da aka rusa, wanda a halin yanzu da yawa suna rayuwa ne a cikin baraguzai. Mutum ya je filin gidansa wanda tuni an dammara gidan, an tashe shi daga aiki, zai je ya kafa tanti a wajen da shi da iyalinsa su riƙa rayuwa. Wannan yana wahalar da su, yasa suna fama da tsananin sanyi da yanayi mara kyau. Wannan cutarwa ce ga lafiyarsu. Haka zalika wasu suna fama da wato matsatsi saboda yanayin lalacewa gurin da suke, su kuma mazauna yankin suna da yawa. Haka zalika matsaloli manya-manya waɗanda aka lissafo masu yawa waɗanda suke fuskanta gaba da yankunan su a bayan an ce su koma wato mahallinsu. Wannan yana iya baka wata hujja ƙarara a fili na cewa janye wasu daga yankin da nufin a gyara wata maslaha ce. To amma kuma me yasa ƙasashen Larabawa suka yi watsi da wannan buƙata, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka nuna ba su amince ba, suka yi magana da sauti ɗaya cewa ba su yadda da wannan ba, suka siffanta hakan da wani wayo ne, wata yaudara ce ta a tarsasa waɗannan bayan Allah su gudun hijira? Amsar na cikin duhun tarihi. Idan muka koma baya daga 1948, bayan kammala yaƙin 1948, an tursasawa Falasɗinawa yin hijirar tilas, inda tsakanin 1948 zuwa 1967, kaga cikin shekaru 9 kenan, an tashi Falasɗinawa kusan 1 over 4 daga yankunansu. An ce kimanin mutum 800,000, kimanin mutum 800,000 tsakanin maza da mata da yara na Falasɗinawa an tursasa musu yin gudun hijira daga yankunansu, waɗanda guraren sun haɗa da yammacin gaɓar tekun Jordan, zirin Gaza, birnin Urdun, Syria, Lebanon, duka waɗannan yankuna an tursasa wa mutane sun yi gudun hijira, wanda da haka ne Isra'ila ta samu damar mamaye wasu yankuna. Haka zalika abin da ya faru a wato ƙauye mai suna wato Deir Yasin, inda a nan ma Isra'ila ta kisan kiyashi, sannan aka tarsasa wa Falastinawa yin gudun hijira. Duka waɗannan abubuwa ne da Laraba ba za su manta da su ba. Domin dukan sansanonin da kuke ji a yaƙin Gaza, misali sansanin Jenin, Mukhayyamu Jabaliya, Mukhayyamu Jenin da sauran sansanoni da muke yawan magana a kansu, sun samu ne bayan waɗannan kwanaki na Nakba. Abin da suke nufi da Nakba shine wannan abin da ya biyo bayan yaƙin 1948 na tirsasa Falastinawa su bar mahallinsu, wanda sama da mutum miliyan 1, sama da mutum miliyan 1 aka raba da mahallinsu, kuma Isra'ila ta mamaye yankunan da ta mamaye. Yaushe ne Laraba za su iya yarda da wannan yaudarar a wannan karan? Hakan ce ta sa suka haɗe baki suka yi watsi da wannan buƙata. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, dan haka daga nan za ku gane dalilin da yasa Trump ya bujuro da wannan buƙata ya kuma ɗora akan inda Biden ya tsaya, shine ƙoƙarin hidimtawa Isra'ila. To da wannan ne za mu gane tun a farko muna faɗin cewa idan Trump ya zo za a iya samun sassauci a wasu abubuwan, amma kuma ba zai fasa yin munaficinsa da yin abubuwan da za su ƙarfafi Isra'ila ba. Muka ce abin ma na iya kwaɓewa, ana iya ganin abin da ya fi haka muni. Ala ayyi halin, Trump ya zo da abin da tsohuwar buƙata ce ta Isra'ila wacce ta jarraba ta a baya ta gani, take so ta ƙara maimaitawa Falastinawa, yayin da wato ƙasashen Laraba suka haɗe kai, ita kanta Falastinu ta dage, ta ƙungiyoyin Falasɗina duka suka haɗe kai suka ce ba su amince ba, ba su yarda da wannan buƙata ba. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata mai magana akan su shine sanar da mutuwar Muhammadu Daif, shugaba kuma kwamandan bataliyar Al-Qassam, wanda tun a shekarar ta gabata Isra'ila ta sanar da, ko mu ce kimanin watanni 5, na'am, shekarar ta gabata, watanni 5 da suka gabata Isra'ila ta shelanta, ko watanni 5 ko sama da haka, Isra'ila ta shelanta kashe Muhammadu Daif. Sai dai Hamas sun yi shiru, ba su ce komai ba, sun lazamci shiru, ba su ce komai ba game da kashe Muhammadu Daif. Inda muka ce hakan ce ta sa kotun hukunta miyagun laifuka ta lissafa shi a cikin jerin mutanen da za ta hukunta tare da Benjamin Netanyahu a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi. To a ƙarshe Hamas suka sanar da mutuwar Muhammadu Daif a hukumance, wanda Abu Ubaida ya fito ya magana. Mun so mu tsokaci akan magana sababi ba, amma dai za mu yi magana shiri na musamman game da Muhammadu Daif, na ɗaya ma waye shi, ta aka yi shahada, me yasa Hamas suka yi nuku-nukutu wajen sanar da mutuwarsa, shin bai mutu ba ne a baya, sun raunata shi ne sai daga baya ya mutu, ko kuwa ko ma dai me yake faruwa? Insha Allah ta'ala akwai shiri na musamman game da maganar Muhammadu Daif da ainihin wato tsokaci akan ko mace tarjamar tare da tsokaci akan maganar Abu Ubaida wacce yayi a baya. Za mu yi wannan a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba ta ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da tsokacin malam game da wannan buƙata ta Isra'ila ta at-tahjirul qasri, tursasawa Falasɗinawa su hijira Bisa tilas, wanda hakan yana ɗaya daga cikin wato laifukan yaƙi manya-manya waɗanda Isra'ila ɗin take da tarihin aikatawa akan Falasɗinawa tun a baya, kuma take ƙoƙarin maimaitawa a yanzu.
Iko na Allah ba yadda ba ya faruwa. Wa yake tunanin cewa mutanen Gaza za a yi wata 15 ana yi masa lugudan wuta kuma su zamna haka nan? Wa ke tunanin haka nan? Wa yake tsammanin wata ƙasa za ta iya jurewa Amerika bayan na yaƙarta, ƙasashen Europe gabaki ɗayansa suna yaƙar su, ɗan gari wanda bai wuce girman Yamai ba, gabaki ɗaya bai wuce girman Yamai ba gari, amma shekara guda da rabi ana yi masa barin wuta, sannan kuma sun dawwama. Daga ƙarshe kuma Isra'ila ita ta yi asara. Ita ta yi hasara, wanda su Bin Gafir, ma'ana ministocin Isra'ila, su da kansu suke itirafi, wanda suna nan suna ta kwamba cewa ba su yarda a tsaye da yaƙin ba. In kuma har Netanyahu ya yarda ya tsaye da yaƙin, to shikenan za su hita daga hukumar shi, ma'ana sun kada hukuncin shi kenan, ba za ya zamtowa ra'isul wuzara, premier minister wanda ke kula da abin nan ba. Su Bin Gafir, su Smotrich suna nan suna ta faɗa, suna ta cewa ba su yarda ba. Amma zuwan Trump da kuma Biden sun yi ƙoƙarin a shawo kan abin. Ana tunanin cewa wala Allah nan da rana Lahadi mai zuwa insha Allahu yaƙin zai tsaya haka nan, wanda kuma Isra'ila ita ta yi hasara a hakikanin gaskiya, ita ta yi asara. Saboda me? Saboda ta zana plan-plan da yawa na manufarta a shiga cikin Gaza. Na farko shine tabhi'a at-tahjir, ta hitar da mutanen Gaza gabaki ɗaya, sai hita daga Gaza su koma Sina, wanda yake wani tsibiri ne wanda ke ƙarƙashin Misra. Ta yi fashali kan haka nan, wannan bai samu ba. Sannan kuma akwai khutbatul generalat, in wannan bata samu ba, to arewacin Gaza ya zamto ƙarƙashin Isra'ila, ƙarƙashinta, ma'ana za a hidda kowa. Mu ba da misali, a ce nan daga nan Kwaratagi har zuwa abin da ya Rond-Point CZM, har zuwa abin a ce gabaki ɗai Isra'ila ta yi mamaya a kan shi, babu mutum ko guda a ciki, wannan ma ta yi fashali, bai yiwu ba. Sannan kuma babban manufarta shine ta gama da Hamas gaba ɗaya. Amma abin farin ciki shine Blinken a shekaran jiya yake magana cewa ya tabbatar da cewa sojojin da Hamas ta rasa tun daga 7 Oktobar, tun daga farkon yaƙi, Hamas ta sake kuma janna da wasu, ma'ana ta sake samun wasu sababbi. To haka nan ne mana, saurayi matashi an kashe mai uwa, an kashe mai uba, an kashe mai dangi, to me yake nema a wannan ne duniyar? Kawai sai ya shiga shi ma gwagwarmaya, wanda dubbanni sun sake janna da dubbanni. Sannan kuma akwai abin da ya kamata mu fahimta: Hamas ideolojiya ce, ma'ana fikira ce, ba wai ɗaiɗaikun mutane ne Hamas ba. Saboda shi baban Hamas ɗin, babanta gabaki ɗaya, a Sheikh Yasin, a Sheikh Ahmad Yasin, Isra'ila ta kashe shi, amma gwagwarmaya ta tsaya? Ba ta tsaya ba. Ahmad Rantisi, Isra'ila ta kashe shi, gwagwarmaya ta tsaya? Ba ta tsaya ba. Ismaila Haniya wanda aka kashe a Iran, Isra'ila ta kashe ta abin nan da ya kashe shi, gwagwarmaya ta tsaya? Ba ta tsaya ba. Yahya Sinwar wanda shine shugaban Hamas a cikin Gaza, sannan kuma bayan kashe Ismail Haniya ya zo kuma ya hau maktabu siyasi ga baki ɗaya, shi ke gudanar da ita, shi ma an kashe shi. Gwagwarmaya ta tsaya? Ba ta tsaya ba. Tun da farko abin da Isra'ila ke so shine Hamas ta jefar da makaminta, ta yi istislami, ta miƙa wuya, ya zamto Gaza ta zamto ta kawai, ta shiga ciki wannan. Suka ce ba su yarda da haka nan ba. Ana haka Ismail Haniya ya rasu, Allah shi kanshi da rahama. Ana haka kuma Yahya Sinwar shi ma ya rasu, amma ba su yi ruku'i ba. Dama Abu Ubaida ya ce ƙarshen yaƙi abin da zai faru shine Isra'ila ce za ta yi ruku'i gaban Hamas. Kuma duk mai bibiyan al'amura ya san haka nan ne. Hamas ta tsara sharuɗanta cewa in kuna so a tsaida yaƙi, to na farko sai kun hita daga Gaza gabaki ɗaya sojojinku, sai kun hita daga Gaza, babu kowa, ɗaya kenan. Sannan sai kun sako mamu manya-manyan mutanenmu da ke wurinku, mu kuma sannan mu sake naku. Wannan ne kuma suka ce ba su yarda da haka nan ba. Sannan kuma ihtilali, abin da Isra'ila ke so ta yi ihtilali na Gaza, ta zamto Gaza ta zamto tata, ita ma nan wurin sun yi fashali ga baki ɗaya. Sun ce duk ba su yarda ba. Shekara kusan 1 da watanni 4 ana yi masa lugudan wuta, daga ƙarshe kuma yanzu Isra'ila ita da kanta ta yarda a yi hakan. Wanda na nuna maka cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan kuma kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Za a same 'yan ƙwarorin mutane, ana ganin kai waɗannan ba kowa ne ba, amma 'yan Allah na tare da su fa kowa ne su. Wa yake tunanin cewa Hamas ta iya tsayawa da kafarta shekara guda? Wa yake wannan tunanin?
Shekara ɗaya har da rabi. Sannan kuma abin farin ciki shine cewa a satin da ake ƙoƙarin tattaunawa, a satin kuma suke ƙara kashe sojojin Isra'ila, suke ƙara yi masa ɓanna mai yawa. Isra'ila ta yi hasara mai yawa, wanda wannan ne nasara ce ta me ake cewa ta Hamas. Sannan kuma gehe guda, siyasiyan a duniya Isra'ila ta yi hasara, saboda ta jima tana yin amfani da kafafen yada labarai, su CNN, su BBC, su Fox News, su wane ne wannan tarkacen ƙasa abin nan ne, kafofin yada labarai din masu dasa ma mutane wata aƙida wadda ba ita ce ba. Sun jima suna nuna ma cewa, suna nuna ma duniya Hamas 'yan ta'adda ne, Hamas 'yan ta'adda ne, terrorist ne, terrorist ne. Yanzu daɗa jil, ma'ana mutane sai suka waye cewa a ashe waɗannan ne mutanen gwagwarmayar ƙwatar ƙasarsu suke yi, ashe abin da ake gara mamu ba haka nan ne ba, ƙarya ce, an yi amfani da kafafen yada labarai. Sannan kuma ta yi hasaran hatta da ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashen duniya, kai ba ma manya-manyan ƙasashe na duniya ba, hatta da jil kamar generation masu tasowa, generation masu ɗagowa, waɗanda a cikinsu ne manya-manyan jami'o'i na Amurka, waɗanda cikinsu ake tunanin shugabanni ke hitowa, Congress ke hitowa, wane ne ke hitowa, su da kansa sun yi ta zanga-zanga. Ma'ana ba su tare da su. Ta yi hasara ta ko'ina, ta kowane ɓangare. Sannan kuma Hamas kuma ta yi nasarar bayyana ma duniya haƙiƙanin wace ce ita, kuma ta gaya ma duniya abinda ake cewa Isra'ila ita ce 'yan sanda a Sharqul Awsat, a Orient, a Gabas ta Tsakiya, ashe ƙarya ne. Abinda suka daɗe suna nuna ma, suna yi ma, ba abinda suka iya face kashe ƙananan yara, kashe mata, kashe tsohi, ruguza gidaje, kashe 'yan jarida, kashe likitoci. Shine abinda kawai suka iya. Amma a gwabzawa wannan ba su iya ba, babu wannan. Sun yi hasara, hasara wadda take mai girma. Allah ta'ala ya taimaki Hamas, Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ta'ala ya ci gaba da ƙarfafar su. Annabi sallallahu alaihi.